Fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman agajin Allah da taimakonsa da tallafinsa. Muna roƙon Allah da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar shine cikakken shiryayye. Allah ka shirye mu, ka ɗora mu kan layin daidai. Wanda ya ɓata ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da sahabban manzan Allah waɗanda suka da kuma wanda suka biyo bayan su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku ƴan uwana masu albarka, ba mu gushe ba muna yi wa juna albishir da isowar wannan wata mai alfarma, da isowar wannan wata mai girma, da isowar wannan wata mai falala, wanda malamai suke cewa sahabbai sukan yi wa kansu albishir da isowar shi, sukan kimtsa na tsawon wata 6 don tarbar wannan wata, wata 6 kuma su raka shi da ibada don kar su manta da shi. Ma'ana a tsawon shekarar sahabbai ba sa mantawa da watan Ramadan. Abinda suka kwaikwaya a cikinsa sukan yi wata 6 suna maimaita shi, sannan kuma sukan yi wata 6 suna kimtsi da shirin ibada domin tarbar shi. Kaji manya waɗanda suka sha suka ƙohi cikin ibada da imani, suka kuma sallama wa Allah rayuwarsu gabaki ɗaya. Allah ka sa mu ɗauko irin halayensu da ɗabi'unsu. Malamai suna yi wa mutane albishir da wannan wata, suna cewa ya bagi alkhairi aqbil, ya wanda ke son alheri to maza matso taho ga abokin tafiya. Bahaushe ya ce wai tafiya da gwaninka akwai daɗi. To ka zo kai gwanin alheri, to ga watan.